Mun karanta muqaddima ne saboda cika fa'ida ta ilimi, tare da cewa wasun ku ba sa buƙata. To amma dai mun karanta ta domin ɗalibai, musamman waɗanda suke da ido, su fahimci istilahi na Al-Hafiz Ibn Hajar a cikin wannan littafi. Allah ya masa rahama ya ce kitabu tahara, littafin tsarki. In an ce kitab a Larabci masdar ne daga kataba yaktubu kitaban wa kitabatan wa katban. An samu masdar guda nawa? Uku. Kataba yaktubu kitaban, kitabatan, katban. Muna da thalathu masadir, masdar guda uku na alkitab. Ba nasa shine aljam'u wad-dam, tattara abu waje guda. A Larabci in an ce alkatbu, ma'anarsa shine aljam'u, tattara abu waje ɗaya. Muna ganewa ko? Shi yasa ake kiran mahaya doki da kutaiba, saboda dokuna ne za su haɗu su cure waje guda ta yadda za su zama runduna guda ɗaya. Ana ganewa ko? To don haka aka kira wato ko marubuci da alkatib, saboda yana tattaro haruffa ko ya ta tattara su ya riƙa rubuta ma'anoni a cikin wannan littafi. To shi yasa aka ce kitabu tahara, ma'anarsa shine wato littafi wanda ya tattaro mas'aloli da suka shafi tsarki. Malamai suna raba tsarki gida biyu: akwai at-tahara ma'anawiyya, akwai at-tahara hissiyya. An ce at-tahara ma'anawiyya shine tsarkake sirri. Me ake nufi da sirri? Babu arbabu suluk a nan. Idan sufaye suka ce asir, suna nufin alqalb. Haka wasu daga cikin mutazahida, malaman zuhudu, in suka ce maka asirru, suna nufin me? Alqalbu. To akwai at-tahara ma'anawiyya, shine mutum ya tsarkake zuciyarsa daga dukkan datti, daga dukkan munafici, hassada, riya, duk wani abu na cutar zuciya, dauɗa zuciya, irin su shirka da Allah da duk wani munafici da bakin ciki da ganin kyashi ga ƴan uwanka musulmai. Ka tsarkake kirjinka daga wannan. Wannan shi ake kira da suna tahara mai ma'anawiyya. Me yasa aka kira ta da suna tahara ma'anawiyya? Saboda ido baya gani. Saboda ido baya me? Baya ganinta. Akwai kuma tahara hissiya, shine abin da ido yake gani. At-taharatul hissiya shine najasa, tsarkake najasar da ido yake gani. Daga nan za mu gane yanda tsarkin ya rabu gida biyu, ita ma najasa kala biyu ce. Shi yasa aka raba tsarkin gida biyu: akwai najasa ma'anawiyya, akwai najasa hissiya. Shi yasa tsarkin ma zama at-tahara ma'anawiyya da at-tahara hissiya. An-najasa ma'anawiyya shine najasar da ido baya gani, shine shirka da Allah. Allah madaukakin sarki yana cewa innamal mushrikuna najasun, mushrikai najasa ne. Kaga annabi ya kira su da suna najasa, amma kuma an halatta mana me? Auren matan mushrikai daga cikin ahlul kitab. Idan ka kwanta da matarka Kirista, ba za a ce sai ka wanke jikinka ba, ko kai rungumi matarka Kirista ko ba Yahudiya da ka aura, ba za a ce sai ka wanke jikinka ba. Sannan a gidan manzo sallallahu alaihi wasallama Yahudawa suna shiga, yara suna aiki a gidan annabi, suna amfani da kayan amfanin gidan, abin shan ruwa, kwano, annabi ba ya ce a wanke. Haka mun haɗu gaba ɗayan mu akan yau idan na hau mota sai na zauna da kusa da Kirista, muka haɗa kafaɗa ni da shi, ba za a ce sai na wanke wajen na taɓa najasa. Kaga kenan shirka najasa ce wace iri? Ma'anawiya, wacce ido baya gani. Haka girman kai, haka munafici, haka hasada, haka riya, duk yana cikin me? Najasa wacce take ma'anawiya. Ma'ana najasa ce da ba ganin ta za a yi ba, ba taɓawa za a yi ba, amma ma'ana ce kawai, kamar jinsin su bacci abu ne da ba a gani, dariya abu ne da ba a gani, sai dai a ga mai dariyas. Haka ne ko? To ita ma najasa ce da ba a gani. Da Allah ya ce innamal mushrikuna najasun, mushrikai najasa ne, ba yana nufin gangar jikinsu ba, yana nufin me? Aikin da suke aikatawa najasa ne. Shi yasa Allah ya ce fala yaqrabul masjidal harama ba'da amhim hada. To da wannan za mu gane cewa al-hukmu idza ulliqa ala wasfin fa inna dhalika al-wasf huwa hukmu al-illa, illatul hukm, afwan. Al-hukmu idza ulliqa ala wasfin fa inna dhalika al-wasfa huwa illatul hukm. Duk lokacin da aka yanke wani hukunci sai aka jingina wa sifa ba zati ba, to sifa ce ta sa aka yi hukuncin. Misali, qul ya ayyuhal kafirun, kaga kafircin ne yasa aka yi hukuncin. Kuna gane karatun ko? Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, kaga imani ne yasa aka ce me? Ka rintsa idanka. Wanda ba mu'mini ba ba a gaya masa ba. Innamal mu'minuna ikhwa, kaga dalilin da yasa aka yi hukunci da uwantaka tsakanin waɗannan shine siffar me? Imani. Ba za a ce kafiri dan uwanka ba ne. Kuna gane karatun ko?
To nan ma da ya ce innamal mushrikuna najasun, mushrikai najasa ne. Sifar shirka din ita ce ta sa aka yi musu hukunci da najasa. Kuna gane karatun? Ba zatin su ba. Ita kuma shirka abu ne da ba a gani, najasa ce ma'anawiya. Najasa hissiya shine abin da ido ke gani, hannu zai iya taɓa, hanci zai iya jin ɗoyinta. To waccan ta farkon ita najasa ma'anawiya, za a yi mata ɗahara wace iri? Ma'anawiya. Ɗahara ma'anawiya shine mu tsarkake wannan najasar ta hanyar me? Jin tsoron Allah, kyautata niyya, ni ƙoƙari mu nisanci abin da Allah ya haramta mana. Idan mushriki ne, in ya musulunta shikenan ya tsarkaka. Ita kuma najasa hissiya, najasa wacce ido yake gani, irin su fitsari, irin su bayan gida da sauransu, su jini, ita kuma wannan najasa ce hissiya, dole a yi masa ta ɗahara wace iri? Hissiya, a zo da ruwa a wanki. Kuna ganewa ko? To a nan da ya ce kitabu tahara, zai kawo mana wannan ne kadai, ba ruwansa da ɗahara ma'anawiyya. Inda ya fara da hadisin innamal a'malu binniyati, sai mu ce ya fara ya hada da ɗahara ma'anawiyya domin yayi maganar niyya. Mai littafin Akhdari da ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi, me ya ce? Tashihu imanihi, thumma me? Ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi. Kaga ya fara da wace irin tahara? Ma'anawiyya, shine ka fara gyara zuciyarka tukun. Sannan ya ce thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi, sai ce me? Ka ahkamin salati, yawwa, da ila akhirih. Sai da kuma tahara wacce take hissiya. Farkon abin da ake nema ka gyara zuciyarka, sannan me? Sannan ka gyara zahirinka. Shi yasa za mu ga malamai suna fara da wannan. Allah ya masa rahama ya ce kitabu tahara, littafin tsarki. Babul miyah, babun da yake bayani akan ruwa. An ce almiyah asali jam'i ne na almahu. Kun san me almahu? Almahu asali almahu ne, aka juya alif din ta koma wawun, ya koma almahu, sannan aka juya ha'un din ta koma alhamza, ya koma alma'u. To jam'in sa shine almiyah, an koma asali kenan yayin yin jam'i. Babun da yake bayani akan ruwa. Me yasa ya kawo shi da sigar jam'i? Bai ce babul ma'i ba, sai ce babul miyah. Saboda yana so ya nuna ma ruwa din kala kala ne. Akwai alma'ul mutlaq, akwai kuma ruwan da yake ghairul mutlaq, akwai alma'ul musta'mal. Shi ma alma'ul mutlaq din ya kasu kaso kala kala. Akwai ruwan sama, akwai na teku, akwai na rijiya, akwai na famfo, akwai na kaza, akwai na zamzam da sauransu. Shi yasa ya ce babul miya, ai a nan zan ambata maka nau'e-nau'en ruwa waɗanda ya halatta kai ibada da su da wanda addini ya hana ka kai ibada da shi. Kun gane karatun? Hadisi na farko ya ce an Abi Huraira, an karbo daga Abi Hurairata radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Abu Huraira, za a kira Abu Huraira da suna ne, koko za a kira shi da alkunya, koko za a kira shi da laƙabi? Abu uku ne, ku riƙe wannan. Akwai al'ism, suna, akwai alkunya, akwai kuma allaqab. Idan aka ce allaqabu, kaman ce maka at-tawil, dogo, kaga wannan laƙabi ce ne daga sifarka. Kamar ka cewa mutum al-ahwal, mutum mai haragarkarki, ko al-a'raj, gurgu, ko al-aflaj, gwame, kaga sifa ce wannan, laƙabi ne. Kamar a riƙa ce maka al-muallim saboda kai malam kenan, saboda ilimi misali. Wani dai laƙabi, ko a riƙa gaya maka wani sunan banza ko mai kyau, to wannan laƙabi kenan. Shi kuma alkuniya shine a ɓoye sunanka ta hanyar jingina ka da wa ɗanka. Kamar in ce maka Abu Abdullah, baban Abdullahi, madadin in ke cewa sunanka Umaru misali. Abu Yusuf, badalin in riƙa ce maka Yaqub, wanda shine asalin sunanka. Muna gane karatun? Idan na ce Muhammad, wannan suna ne. Abu Abdullah, wannan laƙabi ne, a kunya ce. Mun gane wannan ko? Idan na ce misali Aljamil ko a Al'abiyad, wannan kuma laƙabi ne. Wani laƙabin yana jingina ne zuwa ga sana'a, kamar ka cewa mutum mai aljazzar, mahauci, ko da makamancin haka, ko albazzar da dai sauransu. To nan da ya ce an Abi Huraira, kaga wannan kunyarsa ce, an jingina shi ne zuwa ga Huraira. Wane ne Huraira ɗin? Yana da ɗa mai suna Huraira? An yi ittifaƙi ba shi da wani ɗa mai suna mai Huraira. Bal ma ana cewa Abu Huraira yana cikin wanda ba su yi aure ba suka koma ga Allah. Da haka kenan alkunyarsa ce. Da yawa daga cikin malamai suna cewa an masa alkunya da Abu Huraira saboda Huraira ɗin, Huraira tasgiri ne na alhirra. In an ce alhirra ana nufin me? Mage. Saboda yana wasa da mage tun yana ƙarami, aka yi masa laƙabi da me? Abu Huraira. Abu dai sabanin malamai wajen lokacin da aka sa masa wannan suna na Abu Huraira. To an yi saɓani akan haƙiƙanin sunan Abu Huraira. Maganganu aka kusan guda 30 Kamar da Muhammad bin Ishaq ya ambata a cikin sira, maganganu ne sun kai guda 30 akan sunan Abu Huraira. Mafi shaharar abin da ake faɗi shine me? Abdurrahmanu bin Sakhrin ad-Dausi shine abin da ya shahara, kuma shine abin da da yawa daga cikin hafizai, imamai, masana tarihi suka rinjayar. Daga ciki akwai shi Muhammad ibn Ishaq mai littafin sira, akwai Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi da wasu da yawa daga cikin malamai. Akwai al-Imam an-Nawawi, sun rinjayar da wannan suna ɗin. Daga ciki akwai Al-Qadi Abubakar ibn al-Arabi, daga ciki akwai Khatib al-Baghdadi a cikin al-Isti'ab fi ma'rifati al-ashab, yace wa hadha ma tatma'innu ilayhi an-nafs. Kiran Abu Huraira da Abdurrahman bin Sakhrin, wannan shine abin da raina ya fi natsuwa da shi. Haka Al-Hafiz Ibn Abdul Barr, Hafiz al-Maghrib, ya rinjayar. To kaga wannan ita ce wato magana da tafi yawa daga cikin jumhurin malamai. Sai dai wasu daga cikin malamai suna cewa sunansa Abdullahi bin Amru, wasu suna cewa sunansa Abdu Shams. Asar ɗin da Muhammad bin Ishaq ya ambata cewa Abu Huraira ya ce sunana Abdu Shams, aka canja mun suna a musulunci ake ce mun Abdurrahmanu, wannan asar ɗin bai inganta ba, saboda shi kansa da ya tashi cewa yayi qala haddathani ba'du ashabi, wasu daga cikin sahabbai na, bai ambaci waye ba. Wannan yayi ana yace me? An Abi Huraira. To waye wannan? Kuma ana ta Muhammad ibn Ishaq marduda ce, har sai ya sarraha bis sama, saboda tadlisi da yake yi. Da wannan malamai suka ce wannan bai inganta ba, duk da yake a babin sira ne ba a babin fiqh ba, kuma an yi wancan zafin ne a babin fiqh. Almuhim, an yi saɓani sosai, amma Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, Imam al-Bukhari, ya tafi akan cewa fa ba sunan Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhr ba, ya tafi akan cewa sunansa Abdullah bin Amru. Kuna ganewa ko? Kamar da ɗalibinsa Tirmidhi a cikin Jami' nasa da ya haikaito maganar Imam al-Bukhari sai ce wa hadha huwa al-asah, wannan shi yafi inganci. Shi yasa zamu ga a cikin Adabul Mufrad da Imam al-Bukhari ya tashi sai ya ce qala Musa, shine Musa bin Isma'il at-Tabuzaki, ina zaton hakan ne shi yake nufi, al-Minqari. Wato Musa bin Isma'il malamin Bukhari ko shi ko ninsa, amma shi na zato Bukhari yake nufi. A cikin al-Adabul Mufrad sai ya ce Abdullahi bin Amru shine sunan wa Abu Huraira. Ba shakka malami kamar Bukhari ya tafi akan wannan fahimtar tare da wancan sabanin da aka rawaito daga magabatansa, ɗalibansa Imam Tirmidhi ya ce shine asahu, ba zai yi a ce sun yi wannan magana da roman ka ba, suna da hujjoji masu ƙarfi da suka dogara akan haka. Amma abin da malamai mafi yawa suka tafi akai, sunansa Abdurrahman bin Sakhr. Abu Huraira ana masa laƙafi da Hafizus Sahaba, wato hafizi shine malamin hadisin sahabbai. Kaf ɗin sahabbai babu mai yawan hadisansa. Har ma Baqi ibn Makhlad a cikin Musnad nasa ya ambaci hadisan Abu Huraira sun kai guda 5374. Ku rubuta 5374. Ko gaba aka tambaye ka nawa ne hadisan Abu Huraira, ka ce guda 5374, kamar da Baqi ibn Makhlad ya ambata a cikin Musnad ɗinsa, wanda shine mafi girman masanid na sunna. To Abu Huraira, Allah ya daɗa shi, ya musulunta a shekarar Khaibar. Ya musulunta shekarar yaƙin Khaibar, shekara ta 6 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama. Shekara nawa? 6. To kaga manzo sallallahu alaihi wasallam ya rasu bayan fathu Makka, shekara ta 10 bayan hijira kenan ko, sallallahu alaihi wasallam. Kaga shekara Abu Hurairah nawa tare da manzon Allah kenan? Ya musulunta shekara ta 6 bayan hijira. Manzon Allah ya rasu a shekara ta 10. Kaga shekara 4 kawai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma shi yafi kowa yawan sahabbai. Dalilin da yasa yafi kowa yawan hadisai, afwan da na ce sahabbai ko safqul lisan. Dalilin da yasa yafi kowa yawan hadisai daga cikin sahabbai, saboda annabi ya roƙa masa. Ɗaya kenan. Na biyu, da kansa yana cewa kuna yawan cewa na fi ku yawan hadisai, kuna mamaki. Ce to wani ku ya tafi gona, ni ko bani da kowa sai manzon Allah, bani da gona. Sanda wasu ku suke kasuwa, ni kuma ina makale wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, shine kasuwata. In dare yayi kuna wajen matayen ku, ni kuma ina ƙofar gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ko annabi zai fito in karɓi hadisi, in bi gidajen ku ɗaya bayan ɗaya ina karɓi hadisan da kuka ji daga annabi. Kada ku yi mamaki. Kamar mu ne yanzu lokacin da muke ta kwaramniyar rayuwa, faɗa nan faɗa can, muna ta fama da wayoyi, muna bin labarai da tatsuniyoyi da hayaniyar duniya. Wani yana cin ya rufe kansa a ɗaki sai ya awa 5 yana haddace Bulugul Maram. Kaga duk ran da ya zo ya zauna ya fara ruwan hadisai, ya zaka ji? Dole zaka ji da bambanci kai da shi.
Ba maki kai an zo magana sai da ka ce na haddace innamal a'malu binniyati tun muna arba'una hadisi a islamiyya, ko ba haka ba ne? To da bambanci tsakanin wanda ya samu lokaci ya karatu da wanda ya shagala da wani abin. Shi yasa za mu ga a cikin sahabban ma wani ya fi wani yawan hadisai. Misali, Sayyidina Ali bin Abi Talib ya fi Abubakar da Umar da Uthman yawan hadisai ta fuskar ruwaya. Saboda me? Su ba su yi tsawon kwanan da yayi ba, ɗaya kenan, ya daɗe yana ba da karatu. Na biyu, sun shagalta da shugabanci. Shi kuma a lokacin da suke shugabanci, shi baya shugabanta kuwa, kawai ilimi yake nema, yana bibiyar sahabbai, yana kwasa. Kun gane karatun? To amma ba ilimi ya fi su ba, a'a, tattaro hadisai da ba da lokacin karantar da su ya fi su daga wajen wasu. Amma daga wajen manzon Allah sun fi shi lazunta annabi, sun fi shi sanin hadisan manzon Allah. Wallah, da za ku bibi tarihin sayyidina Abubakar da zakicin sahabbai, babu wata mas'ala da za su yi saɓani face sayyidina Abubakar ya faɗi inda ya ji manzon Allah ya faɗi hukuncinta. Hatta lokacin da manzon Allah ya rasu da suka yi saɓani ina za a binne annabi, sai na Abubakar ne ya ce na ji manzon Allah ya ce ba a binne annabi sai a inda ya mutu. Masail da yawa. To kaga kenan Abubakar ya fi su yawan ilimi, sannan Umar, sannan wa haka. Amma Ali bin Abi Talib bai samu, ya samu lokacin da ba su samu ba ne, sanda suke ta shugabanci, shi ko ba shugabanci yake. Magani sai na Abubakar bayan tafiyar manzon Allah shekara 2 yana shugabanci. Sai na Umar ya shekara nawa? 21. Tun da shekara ta 20 da shekara 10 sha, manzon Allah ya rasu shekara ta 10 bayan hijira. Sai na Abubakar ya yi shekara 2 yana kalifanci. Sai na Umar ya karɓa, an kashe shi a shekara ta 23. Kaga shekara nawa kenan yana mulki? Shekara 11, 11 kenan ko yana shugabanci. Don ka hada shekarun Umar da na Ali bin Abi Talib shekara 13. Sai na Uthman ya karɓa, aka kashe shi shekara ta 35. Kaga daga 23 zuwa shekara ta 35 nawa kenan? Eh, kaga muna da takwas ko? To 8 ga 13 nawa kenan? 8 ga 13 nawa kenan? 21. To wannan fa shekarun gaba ɗaya Sayyidina Ali bin Abi Talib kawai ilimi yake kwasa yana bayarwa. Haka dole hadisan sa su fi nasu yawa. To amma shi ma duk da haka sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu, saboda yayi tsawon kwana kuma a bayansa sama da shi, shi ma tunda shi ma ya rasu shekara ta 41 ne, an kashe shi shahidi yana kiran sallah radiyallahu anhu shekara ta 41. To shi kuma Abu Hurairah ya rasu shekara ta 59 bayan hijira. Kaga kenan dole ya fi su yawan sa hadisai tare da kwaɗayin hadisin sa sama da su. An ce shine yawa na Aisha sallah, bayan ya mata sallah da 'yan watanni shi ma ya ci gagarin kuna. To Abu Hurairah Allah ya dada shi yana da makiya daga cikin 'yan Shi'a, suna zagin sa da makiya addinin musulunci, saboda shine ruwaito sunnar da suke ki. Dan kusan cewa duk makiyin addini babu wanda zai soka sai wanda ya ɗauko addinin. To qala an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karbo daga Abu Hurairah Allah ya dada shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yabo da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, fil bahri, za mu ce a cikin teku? A'a, game da ruwan teku. Mu gane wannan fi din ba a ciki take nufi ba ana, a game da ruwan teku, ba wai cikin ruwan ya shiga ya faɗa ba, ku riƙe wannan. Fil bahri, game da me? Ruwan teku. Mana ya yi bayani game da hukuncin ruwan teku, shine ma'anar fil bahri. Maza Allah ya faɗa game da hukuncin ruwan teku. Annabi ya ce huwa tahuru ma'uhu, huwa shi ruwan teku, at-tahuru ma'uhu, shi teku at-tahuru ma'uhu, ruwansa mai tsarki ne. Alhillu maitatuhu, mataccen cikinsa, ma'ana na kifin da ya mutu a cikinsa ya halatta a ci. Kun gane karatun ko? Huwa tahuru ma'uhu, ruwansa mai tsarki ne. Alhillu maitatuhu, abin da ya mutu a cikinsa ma wanda asali a cike yake rayuwa mai tsarki ne, ya halatta a ci namansa. A nan gurin a huwa tahuru ma'uhu, hu damirin zai koma ne zuwa ga tekun, gurin da ruwan yake, ba shi ruwan ba. Don ba zai a ce ruwan teku ruwansa mai tsarki ba ne, sai dai a ce gurin da ruwan teku yake mai tsarki ne. Mun riƙe karatun ko? Tunda shi dama asalin ruwan yana da tsarki. Menene gurɓata shi? Wannan kanwar da wannan gishirin da ke wajen. To shi sa annabi ya ce ai shi teku ruwansa mai tsarki ne. Alhillu maitatuhu, abin da ke rayuwa a cikin sa ma in ya mutu ya halatta a ci naman sa, kamar me? Kifi. Baka buƙatar sai kayan ka kifi. Allah yana cewa da'amuhu mata'an lakum walis sayyara, abincinsa jin daɗi ne a gare ku da matafiya. Abdullahi dan Abbas ya ce da'amuhu ana nufin me? Eh, wato ai mai tatuhu, abin da ya mutu a ruwa, ɗan ruwan. Amma yanzu kada wata ran akwai ka ta faɗa ruwa ta mutu ka ce ya halatta a ci, tana ita ba 'yan ruwa bace. A ana magana akan ɗan ruwa, kifi da danginsa. To irin su kifi, su kada da sauransu, da yake malamai sun karhanta cin kada saboda wani tantani, a kwado yana fitar da tantani, kada kuma tana cin Nama tana da ƙazanta sosai, sun karhanta ci. Amma dai a zahirin magana, komai na ruwa, hatta mutum ɗin ruwa ya halatta ka ci. Akwai mutum ɗin ruwa, akwai aladar ruwa. Malamai suna cewa yana ɗaya daga cikin hikimar Allah, babu wani abu da yake akan tudu face akwai irinsa a ruwa. Ko menene shi da kasari akwai irinsa. Har ma wasu suka guluwi suka ce babu wani mutum face akwai mai kama da shi a ruwa, amma wannan guluwi ne. Magana mai inganci dai, babu wani abu face in ka shiga ruwa sai ka ga wani abu yana kama da asalin halittar jinsin wannan abun, ba wai kamannin wannan abun. Wallahu a'lam. Amma samun wani halitta a ruwa ya kama da wani mutum ba abun mamaki ba ne, domin a dabbobi ma akwai wanda za ga ya kama da ɗan adam. Ana samu, in ka kalli biri da kyau a mutane akwai wanda shi sun yi kama da wani birin. Yanzu tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, sai aka gano ya yi kama da muzuru. Kansa in ka kalla kamar na muzuru, da aka haɗa hoton kuma haka zai baka. Ka wanda shi kuma ga yana kama da mage, duk dai haka za ka gani. Akwai wanda kuma kama ya yi kama da dila haka, duk dai haka za ka gani. To kuma Allah ne yake iya halittar abin da ya so, duk dan Allah ya nuna kamalarsa da hikimarsa subhanahu wataala. Amma kama din ba za ta zama mutlaqan ba, sai dai ta wani wajen an yi kama ko ta wani gurin an bambanta. Shi sa zaka ji ana iya wa dan adam ba'a, sai a soke shi da wata sifa, a ce da kaza kamar kaza, kamar mu dogaye sai a ce kamar raƙumi, ko zai dan dogo miƙe sai gansa kamar raƙumin, amma ta wace fuska? Ta fuskar dogayen kafafuwa. To Allah ya samu dace. To wannan hadisi malamai sun ce yana da sababi. Sababin shine wani mutum Abdullahi al-Mudlaji, matafiyi ne, yana yawan tafiya a cikin ruwa, mallahun ne, wasu sun ce tukin jirgin ruwan yake yi. Sai tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya rasulullah, mun kunna narkabul bahra wa nahmilu ma'ana al-qalila min al-ma, muna hawa jirgin ruwa amma kuma muna tafiya da ruwa dan kadan na sha. Yace in tawaddana bihi atishna, idan muka ce za mu yi alwala da shi to fa kishirwa. Afa natawadda'u bima'il bahr, ma iya alwala da ruwan teku? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa huwa tahuru ma'uhu, yo ai ruwansa mai tsarki ne shi teku. Alhillu maitatuhu, mushan da ya mutu a ciki ma wanda dan ruwa ne ya halatta a ci namansa. Kaga annabi ya ƙara masa da me? Ya ƙara masa da fa'ida. To da wannan ne malamai suke kafa hujja akan cewa me? Ruwan teku ruwansa mai tsarki ne. Ruwan teku ruwansa mai tsarki ne. Kada ka ruɗu da canja ɗanɗano da ƙanshi da launi dai. To da wannan malamai suke bayan wannan kuma ma suke kafa hujja da cewa ruwa ya kasu kaso nawa? Kaso uku. Wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hujjarsu. Za mu yi karatu yanzu akan wannan hadisin sosai, mu natsu sosai. Malamai suna cewa ruwa ya kasu kaso uku, wasu suna cewa ruwa ya kasu kaso biyu. To amma na fi so mu riƙa tafiya akan maganar ta fi shahara, musamman mu Malikawa ne ko Malikiya da wasunsu sun raba ruwa, duk da yake shi kansa Imamu Malik yana da fatawar raba ruwa gida biyu. Amma dai wannan shine mu dai fahimci karatu, ruwa ya kasu kaso nawa? Uku. Suna cewa akwai tahir, an riƙe ko? Akwai tahur, akwai kuma najis. Wannan su kisma ce aqaliya. Tahir, tahurun, najisun. Sun ce ruwa tahur shine ruwan da yake mai tsarki, mai tsarkake waninsa. At-tahirul mutahhir kenan ko? Yana da tsarki akan kansa kuma zai tsarkake waninsa. Kamar ruwan sama, shine ruwan da bai cakuɗa da komai ba, yanda Allah ya halicce, yanda uwarsa ta haife shi kenan ji Bahaushe. Yanda Allah ya halicce shi babu wani abu da ya cakuɗa da shi. To wannan suna ce masa me? Tahur. Ku farke. Ana kiransa da me? Tahurun. Shine ruwan da bai cakuɗa da wani abu ba. Kamar da ruwa ya sauka daga sama ka ɗauko a kofi ko a kwano, za ka ga ruwan gare-gare gashi nan ba wani abu a cikinsa. Wannan shi suke cewa alma'u tahur, mai tsarki mai tsarkake waninsa. Ya halatta a sha, ya halatta a yi wanka, ya halatta a yi alwala, ya halatta a yi wankan janaba. Sai kaso na biyu, at-tahir. Wancan tahurin, shi kuma wannan at-tahir. Abinda suke nufi da at-tahir shine ruwan da yana da tsarki shi akan kansa, amma ba zai wa waninsa tsarki ba. Ruwa ne baka isa ka ce ruwan najasa ba ne da tsarkinsa, amma kuma ba zai tsarkake wani ba, ba zai maka tsarki ba. Sai suka ce shine ruwan da ya cakuɗa da abu, amma abu mai tsarki. Misali, ka ɗebo ruwanka za ka yi alwala, sai ƙanan ka ya zo da nono sai zuba a ciki. Ko ka je drum ɗin gidanku za ka ɗebi ruwa ka yi alwala da shi, kawai sai ka ga maiƙo ya canja ɗanɗano da launin ruwan. Kaga tare suke ko shiga yi? Kaga shiga yi. Sai malamai suka ce to wannan ruwan sunansa ɗahirun, mai tsarki ne, domin za ka iya sha, za ka iya wanka, za ka iya wanki, matarka za ta iya dafa abinci da shi, amma bai halatta kai alwala kai wankan janaba ba. Kaga yana da tsarki domin za ka iya mu'amalar duniya da shi, amma ba zai tsarkake ka daga janaba ko.
Ƙazantar fitsari da ko mun gane wannan ko baya tsarkin kari. Wannan shine kaso na biyu. Sai kaso na uku, annajis, ruwan najasa, shine ruwan da najasa ta faɗa cikin sa sai ta canza ɗanɗano da ƙanshi da launi. Sai dai sun yi saɓani ruwan mai yawa ko kaɗan, za mu ji a hadisai masu zuwa. Yanzu dai mun fahimci cewa ruwa ya kasu kaso uku: ɗahurun, ɗahirun, najis. Ɗahur shine ruwan da yana da tsarki kuma zai tsarkake waninsa, saboda ruwa ne gare-gare. Tahir, ruwan da yana da tsarki, ka iya sha, kai wanka, kai wanki, amma ba zai ma wankan janaba ko alwala ba. Shine ruwan da ya canja ɗanɗano da ƙanshi da launi da wani abu mai tsarki kamar madara, kamar zuma da sauransu. Mun gane karatun? Ya canja ɗanɗano, ya canja ƙanshi, ya canja launi. Kaso na uku, ruwan najasa, shine wanda najasa ta fada cikinsa ta canja ɗanɗano da ƙanshi da launi, amma idan ruwan yana da yawa a wajen wasu. Idan ruwan kaɗan ne, wasu sun yi itibarin yawa ba tare da duba da kaɗan ba, wasu kuma ba su bambance ba. Za mu yi magana akai gaba kaɗan insha Allah ta'ala. To ta ina wannan hadisin ya zama hujja akan cewa ruwa ya rabu kaso uku? Suka ce saboda daga cikin ruwa wanda yake at-tahir, at-tahur, mai tsarki ne mai tsarkake kansa, akwai ruwan da ya canja amma kuma bai canja da wani abu da ya shiga cikinsa ba, a'a, guri ɗaya suke. Idan ruwa ya canja saboda daɗewa a wajen, malamai sun yi ijma'i, sun yi ittifaki, banda Muhammad ibn Sirin ya karran hanta. Misali, ka zuba ruwa a cikin randakka ya samu shekara guda sai ya baki baki, to wannan ba zai tashe shi daga ɗahiru mudahir ba. Ka iya wanka, ka iya yin alwala da shi, ko da ba za ka iya shan kayan ka ba. Ka je ka ɗebo ruwa sai ga ya canja launi, amma me ya canja masa launi? Kalar gurin da yake ce a haka, gurin kanwa ne ko gurin yashi ne, turɓaya ce, to wannan ba zai cutar ba, yana nan a matsayin tahur. Muna gane karatun? Sai suka ce to tunda har sahabin manzon Allah ya zaci cewa ruwan teku ba zai masa alwala ba, to kenan ruwa uku ya kasu. Ko ba ku gane ba? Domin duk sahabbai kowa ya yarda cewa ruwan da najasa ta shiga ba zai alwala ba. Kowa ya yarda cewa ruwa garai garai zai yi alwala. To sahabi sai ku kwanto akan ruwan da gashi ruwa ne amma abu mai tsarki ya shiga cikinsa. Kun gane karatun? Tunda har ya kokonto, annabi ya ce masa ruwan teku zai tsarki, to kenan akwai wani ruwa da sahabi ya riga ya san cewa wani ruwan ba zai tsarki ba kuma abu mai tsarki ne a cikinsa. Ko ba ku fahimta ba? Shine ruwan da ya ce a kuɗa da wani abu da ba gurin zaman su ɗaya ba ne. Bari in maimaita yadda za ku fahimta. Idan ya kasance duk sahabban manzon Allah kowa yana da ilimin cewa idan najasa ta shiga ruwa ba za a yi alwala da shi ba, kowa yana da ilimin cewa idan ruwa babu abin da ya fada cikinsa za a yi ibada da shi. To sai sahabi yake kokonto kuma akan ruwa gashi ya canza ɗanɗano da gurin zamansa. Me yasa ya wannan kokonton? Saboda yana da wani ilimi kafin nan cewa me idan wani abu mai tsarki ya fada cikin ruwa ya canza ɗanɗano da ƙanshi da launi, a iya mu'amala da shi amma ba za a yi ibada da shi ba. To annabi sai ya ɗauke masa wannan kokonton, ya nuna masa ai ruwan teku baya cikin irin wancan. Da Allah an gane? Baya ciki, saboda shi ya canja ne da me launin gurin da haka gurin yake, gurinsa ne a haka yake, da wannan gishiri da wannan kanwa kanwa, gurinsa ne a haka yake. To masu raba ruwa gida biyu su da wannan hadisin suke kafa hujja. Suka ce tun da har sahabi wannan tambayar annabi ya bashi amsa ya ce yana da tsarki, to duk wani abu ma in ya shiga ruwa ya canja ɗanɗanon sa, in dai ba najasa ba ne, hukuncin sa ɗaya da wannan. Ta magana su ba ta da tasiri. Masu wannan maganar ma'ana ba ta shahara ba, su ne Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ɗalibinsa Ibn Al-Qayyim, Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymin daga yan baya, kuma al-Imam Malik Ibn Anas alaihi rahmatullahi alaihi, kada yi hasir. Wannan ita ce ɗaya daga cikin maganganunsa. Shi ma raba ruwa, yana da ruwa ya raba ruwa gida biyu. To amma dai raba shi gida uku shine yafi kusa da qisma aqaliya wacce malamai suke akanta. To Allah ya masa rama ya ce akhrajahu al-arba'atu, arba'a surutu. Suwaye arba'a ɗin nan? Na'am, mun faɗi istilahin a satin da ya wuce, ya kamata a gaya mana suwaye al-arba'a. Masha Allah, Abu Dawud, Tirmizi, An-Nasa'i, Ibn Majah. Barakallahu fikum. Wannan su ake cewa me? Ashabus sunan. Ashabus sunan, kowanne daga cikin Abu Dauda yana da sunan, Tirmidhi yana da sunan, Ibn Majah yana da sunan, An-Nasa'i yana da sunan. To wannan mutum hudun su ruwaito. Yace wa Ibn Abi Shayba, shine Al-Hafiz Abubakar Ibn Abi Shayba, ya ce wal lafzu lahu, kuma ma wannan lafazin nasa ne. Me yasa Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce wal lafzu lahu, wannan lafazin nasa ne? Saboda malamai suna ruwaito hadisai da lafazza daban-daban. To da ya tashi sai ɗauko lafazin Ibn Abi Shayba. To dan mu gane, idan Ibn Hajar ya ce ma wal lafzu lahu, yana so ya nuna ma sauran malaman da ya ambato hadisin su ba da irin wannan lafazin suka ruwaito ba. Kada ka je kana neman wannan hadisin ya ce ma akhrajahu al-arba'a, Ka je ka duba cikin Sunan Abu Dawuda, sai ka ga lafazin ba irin wannan ba ne. Ai kun ji na baku wata kissa ɗazu, babu ita a nan. Ka ce ai Ibnu Hajar ya ce na ciki, kuma na je ba shi na gani ba, wani hadisin na gani mai tsayi ba wanda ya kawo. Kun gane ko? Ko na je cikin Abu Dauda, ko na je kaza, sai gaya ma ai lafazin da ya kawo na Ibnu Abi Shayba. In kana so ka ga hadisin da wannan lafazin daidai da daidai, ba ƙari ba rage, koma ina? Musannaf na Ibnu Abi Shayba, Al-Hafiz Abubakar Ibnu Abi Shayba. Dama mun faɗa a muqaddima cewar manhajin Ibn Hajar shine ya ambaci cewa zai littafin sa mai muktasaran, zai yi shi takaitacce. To ya kamata mu fahimci irin wannan ka'ida din. Yanzu ya ce maka wallafzu lahu, ta yiwu ka koma can ka ga baka ga wannan ba kamar da muka faɗa. To ba wannan kaɗai ba, akwai sabubba da yawa. Wannan ɗaya ne daga cikin sabubban da Ibn Hajar zai faɗi hadisi ya ce wane ya ruwaito shi, kuma ka je baka gani ba. Wannan yana ɗaya daga cikin sababi, shine Ibn Hajar ya ruwaito hadisi shi kuma wannan wanda ya ambata daga cikin su shine zo da wannan lafazin.
Suka kawo
Sababi na biyu, Ibn Hajar zai iya ce ma Bukhari ya ruwaito hadisi. Mun gane wannan ko? Ka je cikin Bukhari ba ga hadisin ba. Zai ce maka Muslim ya ruwaito, kuma ka je ba gani ba, saboda ba yana nufin matanin hadisin ba, yana nufin isnadin. Domin zai ce wane ya ruwaito, wane ya ruwaito. To a cikin mutanen da ya lissafo ma akwai wanda shi bai ambaci matanin ba, kawai da ya koro wani hadisi can daban sai ya ambace wa haddathana wane an wane an wane, sai kawo isnadi kuma bai karasa matanin ba, saboda isnadin yana ɗauke da matanin, matanin da ya ambata yana ɗauke da ma'anar wancan isnadin. Misali, idan Bukhari ya ce maka a cikin Sahih Bukhari haddathani wani an wani an wani, sai kawo ma hadisi. Idan yana so ya yawaita hanyoyin hadisin, ya je wata hanya, sai ya ce wa haddathani wani an wani aidan, ba tare da ya kawo matanin ba. Ko ba ku gane ba? To idan Ibn Hajar ya ce ma wani ya ruwaito shi, ta yi ya ruwaito shi da wato lafazin da ke cikin matanin da Bukhari bai ambata ba, amma ya ambaci isnadin sa. Haka Muslim, haka Abu Dauda. Sababi na uku, Ibn Hajar zai iya ce ma wane ya ruwaito hadisi, kuma ka je baka gani a ciki ba, saboda dalilin sabanin bugun littafin da ke hannu. Idan muka duba ruwayar Sahih Bukhari da take hannunmu ba ɗaya bace wacce take hannunmu, ba ita kaɗai ce ruwayar Bukhari ba. Ruwayar da take hannunmu ita ce ruwayar wa Firabri. Akwai ruwayoyi da dama da aka ruwaito Bukhari, Sahihul Bukhari.